Magoya bayan jam'iyyar APC da ke nan jihar Kano sun gudanar da taron gungun magoya bayan jam'iyyar duba da yanayin tunkarar zaɓen 2027 da ake shirin yi. Shugaban mata Hajiya Hauwa ta bayyana cewa magoya bayan jam'iyyar APC tana tare da su a kowane lokaci, kamar yadda za ku ji daga bakinta.
Da daɗi da ba daɗi muna tare da ku. Mazaɓin nan 13 da sauran mambobin nan, duk abin da ita so muna tare da ku, kuma 'yan jam'iyyar APC ne, ba gudu ba ja da baya, muna tattare da ku. Da daɗi da ba daɗi muna tare da ku. Kuma duk wanda muka san cewa namu ne muna tare da shi, bai ban mu ba, da daɗi da ba daɗi, ban ba ku ba zo ba. Kuma duk abin da ya taso akai ina tattara ku, ina samu ku, in ce gashi gashi abin da zai faru ko abin da zai zo. To sakamakon ɗan takarar nan namu da muke son shi ba dare ba rana, muna tare da shi ko da yaushe.
Mun ji ta bakin Hafizu Sani Liman SLA na mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, ya bayyana farin cikinsa yadda ya zo ya ga 'yan ƙaramar hukumarsa sun cika a wajen, kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
Masu girma Honorable Murtala Lisa da tawagarsa, mafi girma a filin wannan taro su ne iyayenmu, kakanninmu da kuma yayyenmu mata, don dukkanin ba ƙannenmu, dukkanin iyayenmu ne. Alhamdulillah, na ji daɗi mutuƙa kasancewa tare da ku a cikin wannan rana mai albarka. Abu na farko da zan fara faɗa a nan gurin shine zan ba da haƙuri. Wani aiki ya tura ni, muka je ake ta ƙoƙarin a ga yadda za a yi a ɗebi matasa ayyukan yi. Wallahi abin da nake yi kenan shi yayi delaying ɗina, ban ƙaraso wannan gurin da wuri ba. Da na zo ina zaton fuskoki da zan zo in gani baƙi ne, sai na zo na tarar ashe fuska ce na jajirtattun iyayenmu mata da kakanninmu da yayye na wannan ƙaramar hukuma tamu, su suka zo suka cika wannan guri mai albarka. Sai na ji daɗi kasancewar na mun sadu fuska da fuska, kuma na ƙara tabbatar da cewa lallai lallai matan ƙaramar hukumar Birni masoya Sanata Barau I Jibrin Maliya ne 100%.
Shi ma Murtala Musa Lisa na Honorable Kawu Idris Hausawa, wanda yake shugabancin jam'iyyar APC a jihar Kano, ya bayyana makasudin wannan taro, inda yake cewa suna goyon bayan jagoranmu kuma mai kishin talakawa Honorable Barau Jibrin Maliya, mai neman takarar gwamna a jihar Kano ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, inda yake cewa.
Jagoranmu, mai gidanmu, wanda akan alƙiblarsa muke, shine Maliya ba jira sai ɗiba. Baiwar da Allah ya mana lokacin da Barau ya zo, mutane irinsu muke nema. Fatan mu, fatan masu hankali shine ya kyautu mu baka dama ka zama gwamna. Idan ka zama gwamnan nan, kanan nan duk da ake wannan yanayin duk za a fita. Muna fatan alheri a tattare da shi, ko muna fatan Ubangiji Allah ya sa wannan damar da muke nema a kansa ta tabbata. Honorable Kawu Idris Hausawa ya turo ni zo wannan guri ƙarƙashin ita jagorancin Hajiya Hauwa, ba don komai ba saboda akwai buƙata da muke da ita ta mutane su fahimci dalilin da ya sa ma muke ita wannan takarar tamu ta shugabancin jam'iyya. Duk abin da mai girma Sanata Barau Maliya zai yi yana buƙatar haɗin kan jam'iyya, kuma yana buƙatar mutanen da suke da tunani iri ɗaya na san su taimaki mutane. APC! APC!
A ƙarshen taron ya samu halartar manyan iyaye haɗi da 'yan mata wanda suka nuna goyon bayansu 100% akan wannan tafiya.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.